Akwai shugaban ƙasar Burkina, yana nan, ku je ku diba gidajen jaridu na gwamnatin wannan ƙasa ta Burkina. Shi yanzu ya sa doka ne. Akwai, ya ce akwai mutane 'yan ƙasar Burkina sama da 1000, ya ce duk an tafi da su ƙasar Saudiya suna ta karanto aƙidu ba tare da sana'a komi ba, iya aƙida suke karantowa. Ya ce to yana sanar da su lalle su haɗo da koyo sana'a ɓangaren injiniyarin da ɓangaren likitanci da ɓangaren abubuwa na ilimi, su yi karatun addini su kuma yi na sana'a. Ya ce in ba haka ba, duk wanda ya karanto aƙida zalla, ya ce to in ya ƙi dawowa ya zo ya karatu ko a can ɗin ya tsaya ya karatu na sana'a, ya ce to zai goge sunan shi daga cikin 'yan ƙasa kwata-kwata, sai dai ya nemi wata ƙasa bayan ya gama karatu. Zai goge sunansa. Ku je ku nemi jaridunsu na ƙasar Burkina. To yanzu idan shi mutanen shi ya ce sama da 1000 ne suna can ana koyi musu aƙida zalla ba sana'a komi, to ya kuke tsammanin mutanen Najeriya su nawa ne?
Gaskiya ne.
Eh? Kawai za a je a tara mutane dubbai, a ɗauke su kyauta, a koyo musu aƙida kawai ta nuna cewa duk wanda bai wannan aƙida tasu kafiri ne, jinin shi ya halatta.
Gaskiya ne.
Kawai a zawo a zazzage mamu sunan cikin ƙasar. Wallahi ya kamata gwamnati ta sa ido, duk wanda zai je ya koyi wata aƙida ya haɗo da sana'a dole.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kuma a riƙa bin diddikin me ake koya musu, me ake karantar da su. Ya kamata wannan abubuwan a sani. Yan ƙasar ku za su tafi a koyo masu wani abu, ya kamata a bi diddiki me za su karanto, waɗanda aka yaye da suka dawo mi suka zama.
Ƙwarai ko.
Wanda 'yan shekarun nan da muka karanto, ba jiya muka karanto tarihi ba, duka da rayuwarmu, waɗannan bayan Allah da muka lissafo, su Yakubu Gowon, su Obasanjo, su Janar Babangida, manyan ƙasa ne ga sunan, musulmi ne da Kirista, sun yi kyakkyawan mu'amala tare, sun ba ƙasan nan kariya. Da yaƙi ya taso ma ƙasai, kawai na arewaci suka riƙe arewa kan musulmi da Kirista, kuma aka ƙara wanzar da Najeriya ta koma ƙasa guda.
Gaskiya ne.
Wannan ba abu ba ne da daɗe fa, lokacin ƙarya sunna bata zo ba. Ƙaryar sunna na shigowa gaba ki ɗaya kawai sai ta ci gaba da kafirta mutane, sai ya zama yarda ta fita tsakanin al'umma. An riga an koya ma, ba a je ga tsakanin musulmi da Kirista ba, gidanka ma fa kawai an farka ma shi biyu.
Ƙwarai ko. Haka yake.
Saboda gidanka wani na ɗariƙa, wani na ƙaryar sunna. Saboda haka shikenan, shi wannan mai ƙaryar sunna ya ce kowa kafiri ne sai shi. Shi ne tushen wannan matsala. Wannan abun da ka ji na kunna, wallahi shi ne tushen kowace matsala da ka sani.
Gaskiya ne.
Saboda kana sallah, kana azumi, kana komai na ibada, wani ya zo ya kalle ka ya ce ka kafirta, jininka ya halatta, ba ma a auren ɗiyakka. Ku tuna girman wannan abun fa. Ɗiyakka ba za a aure ta ba, ita ma ta yi laifi. Wai sai dai in a aure ta bata balaga ba, amma tana balaga kafira ce. Kai, Allah shi kare mu.
Amin.
Allah ramma.
Alhaji.